Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. A barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta Da'awatul mai albarka, wanda muke kawo muku muhimman shirye-shirye masu muhimmanci wanda suka shafi addinin musulunci. Wanda ya kasance shine ma'ana wanda ya kasance a yanzu shine farkon haɗuwa da wannan tasha tamu mai albarka, yana da buƙatuwar ya danna subscribing da ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyoyinmu a lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma bayan haka yana da kyau ya yi liking na wannan bidiyo namu da kuma share ɗinsa zuwa ga 'yan uwa da groups da kuma amfanar da sauran al'umma da musulmi baki ɗaya. A yau mun sake zuwa muku da tarihi da muke yi daga cikin tarihin sahabbai radiyallahu anhum. A yau mun zo muku da tarihin Imran bin Husaini radiyallahu an, wanda ake ce masa Shabihul Mala'ikati. Za mu ji me yasa ake gaya mai wannan suna. A shekarar Khaibar, Imran dan Husaini ya gabato wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi masa mubaya'a a wannan lokaci. To tun daga wannan lokaci Imran bin Husaini da ya ɗora hannun damansa a hannun daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora wa kansa alkawarin cewa wannan hannu da ya yi wa manzon Allah mubaya'a ba abin da zai sake amfani da shi sai wajen girmama babba da kuma mai aikata duk wani aiki wanda yake mai tsarki da kuma abin da yake karamci ne. Sannan Imran bin Hussein radiyallahu an, daga cikin ɗabi'unsa da halaye da Allah maɗaukin sarki ya bashi, mutum ne mai gaskiya, sannan kuma mutum ne mai zuhudu, sannan mutum ne mai ma'ana mai ƙanƙan da kansa da gudun duniya, sannan mutum ne wanda yake son Allah da yi wa Allah biyayya a cikin ɗabi'unsa. Sannan Imran bin Husaini radiyallahu an ya kasance daga cikin dacewar da Allah ya bashi, abinda Allah ya datar da shi shine daga cikin ni'imar da Allah ya bashi, ya kasance baya gushewa, ma'ana koyaushe yana mai kuka ga Allah maɗaukin sarki, yana kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka ga Allah maɗaukin sarki. To su dama irin waɗannan bayan Allah haka ɗabi'a su take, ba wai suna yin kuka ba ne saboda abin da suke jin tsoron abin da suka aikata na zunubi. A'a, yawanci musamman sahabbai idan suka bar kafirci suka shiga musulunci, to da wahala kaga sahabi ya yi sabo. Abin da suke yin kuka a kai shine suna yin kuka ne gwargwadon yadda suke jin girman Allah a zuciyarsu, da kuma yadda suke ganin girman Allah ɗin a zuciyarsu, da kuma yadda suke ganin gajiyawarsu wajen godewa Allah maɗaukin sarki akan ni'imomi da ya musu. To irin waɗannan dalilai su suke sawa suke yin kuka a koyaushe a tare da bautawa Allah maɗaukin sarki. Duk da sun kasance suna sujjada ga Allah maɗaukin sarki, suna ruku'i ga Allah maɗaukin sarki, sannan suna bauta Allah maɗaukakin sarki. Imran dan Husain radiyallahu an, wasu daga cikin sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya ma'aikin Allah, me yasa idan muka kasance a tare da kai wata ran za mu kasance zukatanmu sun yi taushi, zukatanmu sun koma ga Allah, sannan mu zuhudu mu guji duniya a wannan lokaci ya ma'aikin Allah, a lokacin da muke tare da kai? Sannan kai ka ce muna hango lahira ra'ayil aini, ma'ana a fili. Haka sahabbai suka tambayi manzo Allah suka ce, me yasa muke tsantar kanmu a irin wannan yanayi? In muna wajenka za mu ji zukatanmu sun kare, sannan kuma za mu guji duniya, sannan za mu ji kamar muna hango lahira. Amma idan muka fita daga wajenka ya ma'aikin Allah, muka haɗu da iyalanmu da 'ya'yanmu, muka haɗu da duniya, sai mu Ma'ana mu inkarin kawo kanmu da zukatanmu akan yadda muke a baya a lokacin ka. To me yasa muke jin haka ya ma'aikin Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, da za ku dawwama a wancan halin naku wanda kuke a wajena, to lallai da mala'iku sun dinga sauka a wajen suna musafaha da ku, ma'ana kai tsaye ido da ido, da mala'iku sun dinga sauka suna gaisawa da ku hannu da hannu, hannu da hannu. To sai dai manzo Allah ya ce sa'atan wa sa'atan, lokaci bayan lokaci. To a lokacin da Imran dan Hussein mahallin ya ji wannan hadisi wanda muka karanta yanzu, shi kuma sai ya shagalta da cewa shauƙinsa da kuma kwaɗayinsa ga Allah maɗaukin sarki, sai kawai ya ce ya ɗora wa kansa, yau kansa alƙawarin cewa shi zai zamto a hali guda ɗaya, zai zauna a wannan hali guda ɗaya na biyayya ga Allah maɗaukin sarki a kowanne lokaci. Ya kallafa wa kansa a cikin rayuwarsa shi kullum biyayya zai ga Allah maɗaukin sarki. To wannan shine Imran dan Husaini radiyallahu anhu. Sai kuma Imran dan Husaini ya dinga faɗa ba shi da ɓangare, shi yana tsakiya ne, baya goyon bayan kowa. Imran dan Husaini radiyallahu anhu bai gushe ba yake cewa abin da ya fi sauƙi a gare ni, ya fi min alkhairi, in je in ta kiwon dabbobi, ƙananan dabbobi, tumaki da sauransu a cikin kan dutse har mutuwa ta riske ni, shi ya fi alkhairi a gare ni da in jefi ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori guda biyu, ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Sayyidina Muawiya, in kashe shi ko ba in kashe shi ba, ma'ana in same shi da wannan mashin da na jefa masa ko in kuskure, shi ya fi alkhairi a gare ni in zauna a daji kan dutse har mutuwa ta riske ni da a ce na jefa wannan mashin ya samu ɗaya daga cikin mutanen Sayyidina Ali ko Sayyidina Muawiya, ko dai mashin ya same shi ko ya kuskure masa. To wannan shine abin da Imran dan Husaini radiyallahu an ya faɗa. Sannan ya kasance Imran dan Husaini yana wasiya ga duk wanda ya haɗu da shi daga cikin musulmai, yana cewa ka lazumci masallacinka idan wani ya shiga wajenka a lokacin da kake masallaci, ma'ana yana nufin ka da wani shari, to ka koma ka lazumci gidanka. Idan ya zo maka a lokacin da kake a gida, to don haka ya zo yana so ya kashe ka, yana buƙatar ranka da dukiyarka, to sai ya ce ka kashe shi. Wannan shine wasiyar da Imran dan Hussein yake wa musulmai, cewa duk mutumin da ya zo yana neman ranka a gidanka, yana neman ranka da dukiyarka, to lallai ka yi ƙoƙarin kaga ka ƙwaci kanka. In dai kana da damar da zaka kashe shi, to ka kashe shi. Wannan jihadi ne. Sannan haƙiƙa yana daga cikin babban imani da Allah maɗaukin sarki ya ba wannan bawan Allah Imran dan Husaini. Allah ya jarabce shi da rashin lafiya mai tsanani mai ciwo, kusan shekara 30 ya zauna yana wannan rashin lafiya. Kamar yadda mun sani, basir da Allah ya maɗaukakin sarki ya jarabce shi da shi, har ya zo ya tambayi manzon Allah ya zai yi, kanat bi bawasir, ya ce ya ma'aikin Allah ina da basir, ya zan yi sallata? Ya ce salli alal ma'ana salli ka'iman in istafata. Manzo Allah ya ce ka yi sallah a tsaye in za ka iya, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kwance, ko da gema ma'ana gefen dama ko hagu, in ba haka ba ma to kai imai. To Imran dan Husaini Allah ya jarabce shi da wannan rashin lafiya kusan shekara 30, rashin lafiya ce mai tsanani tana ƙunarsa, amma duk da haka bai taɓa raki ba, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri akan wannan rashin lafiya da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa, ya ci gaba da bauta Allah maɗaukin sarki, bai taɓa gajiya ba ko da rana ɗaya. Wannan shine Imran dan Husaini radiyallahu anhu. To haka ake so dama a cikin waɗannan tarihika da muke bayarwa, ya zamto muna koyi da waɗannan bayan Allah na ƙwarai, tun daga sahabbai, tabi'ai da wanda suka biyo tabi'ai da bayan Allah ma da suka zo a baya. Mu dinga jin tarihinsu da gwagwarmaya da suka yi addini da kuma taimakon addini da suka yi da rayukansu da ma'ana da dukiyarsu da komai nasu sun tafiyar da shi akan addini. To ya kamata mu gane girman su, mu ambace su da alkhairi, kada mu ambace su da sharri. In ba za mu faɗi alkhairi akan su ba to mu yi shiru. Allah ya riga ya gafarta musu, ya yafe musu. Wannan shine Imran bin Husaini radiyallahu an.